Jama'a, barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda wani irin kyarma jikin Momi yake yi ba tare da sun fahimci hakan ba, saboda idanuwansu da ya rufe, sai faman yaɓa ma juna baƙar magana suke cikin ɓacin rai. A fasashi Aliyu ya katse wa Kisna hanzari. Na fi ki son rabuwa da ke, Momi, ni ma na amince da tsarinta. Mu rabu kawai kowa ya huta. Don Allah Momi, ki sanya wa zuciyarki salama, ki yi haƙuri. Ki bari mu bar yaudar juna. Mu ci gaba da zumuncin mu shi ma idan zai yiwu. Idan kuma ba zai yiwu ba, kowa ya kama kansa. Ya faɗa yana fitar da iska mai zafi daga bakinsa. Wannan maganar da ya sake dokan kunnen Momi ya sa ta ji muguwar faɗuwar gaba. Ya sake ziyartar jikinta. Kirjin Momi ya dinga buga da tsananin ƙarfi. Duk wani tashin hankali da take ƙoƙarin ɓoyewa a cikin zuciyarta sai da ya fito. Saboda babu abin da ta tsana a rayuwa kamar ta ji maganar rabuwa a bakin Aliyu. Dan na Kisna mai sauƙi ne tunda sakin ba a hannunta yake ba. Aliyu ne ya fara lura da yadda jikin Momi ke karkarwa. Ya yi saurin riƙo ta cikin tashin hankali yana kiran sunanta. Momi, Momi, don girman Allah Momi, ki kwantar da hankalinki. A hankali ta kai hannunta ta dafe daidai kirjinta da ke mata wani irin zafi da bugawa. Please karki man haka, wallahi bana so na rasa ki. Bana son wani abu ya same ki a dalilin rabuwa ta da Kisna. Idanunta suka fara rufewa sakamakon maimaita maganar saki da yayi. Momi, please ki taimake ni ki buɗe idonki. Me kike so a yi yanzu? Duk abin da kike so a shirye nake zan yi maki. Matukar zai saka ki farin ciki. Cikin tsananin tashin hankali Kisna take furta mata haka. Kafin daga baya Aliyu kwantar da ita akan katifa. Ya miƙe cikin sauri, gaba ɗaya duk ya ruɗe ya gigice. Hawaye duk sun cika mashi ido. Tamkar ba wannan Aliyu ba ne mai ƙarfaffar zuciya. Bayan ya fita daga ɗaki, ita ma Kisna hankalinta ya matuƙar tashi, don kusan ta fi shi shiga tashin hankali. Take ta fara dana sanin maganarta. Da bata furta maganar ta rabu ba, da Momi bata shiga damuwa ba. Wani sabon hawaye ne ya zo idanunta, ya fara zuba a kan kuncinta tamkar an buɗe famfo. A hankali ta fara rera kuka mai ban tausayi. Ta sake riƙe hannun Momi gam yayin da hawayenta ke tsayawa, sai faman kuka take tana furta kalmar. Na shiga uku cikin tsananin tashin hankali. Momi, na tuba, ba zan sake ba. Ba zan sake furta maganar rabuwa ba ga yaya Aliyu, tunda ba kya son rabuwar mu. Ki taimake ni dan Allah, kar ki mutu ki bar ni. A gurin ki kawai nake samun farin ciki da kwanciyar hankali. Idan kika mutu kika bar ni, na rayuwa za ta yi min muni. Kuka take sosai tana riƙe da hannun Momi. Ita ma Momi ta riƙe hannunta gam, hawaye na gangaro mata. Zuciyar Aliyu na matuƙar zafi, ya dawo cikin ɗakin, hannunsa riƙe da goran ruwa. Bai tsaya tsiyayawa a kwab ba, ya ɓalla marfin da ƙarfi, wani zafi ya ji ya ratsa tafin hannunsa. Inda ya ji ciwo, sai dai bai tsaya kallon tafin hannunsa ba. Ya soma shafa ruwa a fuskar Momi yana kiran sunanta. Nauyayyen ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta dinga sauke lumfashi a hankali. Sannu Momi, suka haɗa baki wurin faɗa. Da ƙyar ta ɗaga masa kai, idanunta na rumtse. Aliyu ya koma kanta ya kai gorar ruwa bakinta. Ki sha ruwa Momi. Ta girgiza masa kai alamun ba za ta sha ba. Dan Allah Momi, ki rufa min asiri ki kwantar da hankalinki. Ya kalli Kisna da idanunsa da suka rikice, suka canza kala tamkar garwashi, ya soma magana cikin zafin rai. Wallahi idan wani abu ya samu Momi a dalilin furucinki, ba zan taɓa yafe miki ba. Kuma wallahi ba zan ci gaba da zama da ke ba. Dole na yakice ki da ƙarfin tsiya a jikina domin na fi buƙatar rayuwar mahaifiyata a kanki. Ya ƙarasa maganar yana wurgi da robar ruwan. Kuka Kisna take sosai tamkar ranta zai bar jikinta. Tana riƙe da hannun Momi, sun yi matuƙar tausaya wa halin da take ciki. Ba za su iya ɗaukar halin da za ta shiga ba a dalilin cikar burinsu. Aliyu ya miƙe da hanzari zai fita ɗakin domin kiran Samir don su kai Momi asibiti. Ta riƙe hannunsa ya dawo da sauri, ya ɗaura hannunsa a kan nata tare da zuba mata idanu kamar zai yi kuka. Momi, zan je na kira Samir ne mu kai ki asibiti. Sake girgiza masa kai ta yi ta zuba masa ido. Cikin sarewa ta ce, kar ku wani kai na asibiti alhalin maganin na gida. Ku ne damuwa ta muradi. Idan zan gan ku cikin farin ciki da kwanciyar hankali, wallahi ni ma zan kasance hakan. Ba zan taɓa yadda da tsarin naku ba. Rabo ku wani babban tashin hankali ne gare ni. Ban san me yasa nake son kasancewa ku tare ba. Amma kafin na ci gaba da magana, ku amsa min wannan tambayar. Ta soma yunƙurin miƙewa zaune daga kwance da take, jikinta na ɗaukar zafi. Aliyu da Kisna suka kai hannunsu da sauri domin taimaka mata. Hannun Aliyu ne ya riga na Kisna sauka a gadon bayan Momi, sannan hannunta ya sauka akan nashi. Sauran kallon ƙwayar idon juna suka yi tare da jin faɗuwar gaba mai tsanani, zuciyarsu ta dinga bugawa a tare. Zuwa wannan lokacin ko ina a jikin Aliyu rawa yake, yayin da zuciyarsa ke dokawa da sauri-sauri fiye da na Kisna. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinsa sun yi sanyi. A hankali Aliyu ya yi saurin janye ƙwayar idonsa a kanta, ita ma ta yi ƙoƙarin janye idonta da ke kan shi. Suka yi shiru a tare suna satar kallon ƙwayar idon juna. Ƙaramin bakinta ta turo mata tana kashe masa ido ɗaya. Abin da ta yi ya bala'in bashi haushi sosai. And he did not want any drama with her. Ko sake kallon inda take bai yi ba. Dan gani yake bata damu da halin da Momi take ciki ba. Kukan munafinci da ta saba yi ne.
Cikin sanyin jiki ya kamo Momi cikin lallausar tafin hannunsa tare da matsowa gare ta sosai. Ita ma Kisna ta sake matso ta. Suka saka ta a tsakiya, ya ɗago kansa a hankali. Ya watsa mata harara. Ita ma bata yi sanyi a gwiwa ba ta maida masa, tana murguɗa masa baki. Ya ji tamkar ya bige mata baki ko ya janyo ta ya yayyarfa mata maruka masu rai da lafiya. Sai dai ya kasa aiwatar da ko ɗaya, saboda shi a yanzu babu abin da ya fi buƙata kamar samun natsuwar Momi. Muryarsa a kaushashe ya ce, "Malama, ki ɗan matsa can, Momi ta samu wadataccen iska. Kin wani manne mata kina ƙoƙarin kai ma ka matsa mana cikin ni da kaiwa hana ta shakar wadataccen lumfashi." Ta ƙarasa tana zabga masa harara. "Ni fa bana son damuwa dan Allah, kowa ya lamarin gabansa kawai." Zai yi magana Momi sai saurin ɗaga masa hannu. Alamun ya shiru, umarninta ya bi, bai sake cewa uffan ba. Momi ta lumfasa sannan ta ci gaba da magana a tsanake. "Ba na son jin wata magana bayan amsar tambayar da nake son yi muku yanzu. Tsakanin kai da Kisna idan kun rabu, za ku iya mance junanku har duniya ta naɗe?" Shiru ne ya sake biyo baya, kamar babu kowa a cikin ɗakin. Kisna ta ɗago idanunta a hankali ta kalle shi, don ganin yanayinsa, wani kallo ya watsa mata, wanda ta sa take hantar cikinta ta kaɗa. Ta taɓe masa baki, ƙirjinta na bugawa da ƙarfin gaske. "Ina tambayan ku kun man shiru, za ku iya manta junanku har abada?" Still shiru suka yi suna kallon Momi. "Ni na san ba za ku iya manta junanku ba har duniya ta naɗe. Da tunanin juna za ku mutu, amma idan amsan ku ta kasance eh, za ku iya manta da juna, sai na san abin yi." Jin yadda suka yi shiru ya sa ta waigo gefen da Aliyu yake, da gefen da Kisna take maƙale da ita. Tamkar za ta yi mata lumfashi. Ta ga suna kallon juna, ta yi lumfashi irin nasu na manya. "Mai yasa kuke kallon juna? Ku bani amsar tambayata." Kun mun shiru. Suka sake yin shiru, kowannensu na jiran abin da ɗan uwansa zai faɗa. "Na san ba za ku iya amsa min wannan tambayar ba. Bari na faɗa muku abin da zai sa ku shiga hankalinku. Wallahi muddin kuka yi kuskuren barin juna, ƙarshen ku za ku sha wahala mai tsanani, kuma sai ya shafi rayuwar 'ya'yanku, saboda za ku raba masa hankula. Saboda kai Aliyu wata matar za ka aura, ke ma Kisna wani mijin za ki aura, kuma duk wanda za ki aura ba zai kai uban 'ya'yanki ba. Haka ma kai ma Nawal ba za ta zama tamkar Kisna ba a gurin su Aryan. Da zaran ta samu nata za ta manta da su. Ba kowace matar uba ke riƙe masa 'ya'yansa ba tsakani da Allah ba." Ta ƙarasa magana tana sauke lumfashi. Da ƙyar Aliyu ya tashi ya ɗauki gurin ruwan da ya wurgi da shi. Ya ga da sauran ruwa a ciki. Ya miƙa mata a bakinta ta kurɓa tana lumshe ido. "Na gode Muradi, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Allah ya yaye maka zafin zuciya. Gara kam kina yi kina masa addu'a. Wannan zuciya kamar ta mutanen farko, zuciya a wuya kamar kuturu, ba a jin rarrashi bare haƙuri." Kallonta kawai ya fitar da iska mai zafi tare da jan tsaki. Ta watsa masa harara tana hura hanci don ta sake tunzura shi. A ran shi ya ce, "Ki duk iskancin da kika ga dama. Ganin idon Momi ne, za mu haɗu." "Kana magana ne?" Ta yi magana cikin jan hankali. "Ke Kisna, ban son iskanci, sa'an ki ne?" Ta yi shiru. "Ki shiga hankalinki don ke ce kika fara kawo maganar rabuwa tsakaninki da Muradi. Bayan kuma ke ce za ki yi haƙuri da shi. Domin kin zo gyara kuskuren ki ne a wajen mutumin da yake tsananin fushi da ke. Dan iskanci shine kike faɗa masa magana." "Ki yi haƙuri Momi, ba ni za ki ba wa haƙuri ba, ga wanda za ki sake ba haƙuri nan. Kuma yanzu a gabana, saboda ko babu aure a tsakaninku ɗan uwanki ne, bai cancanci wasu abubuwa daga gare ki ba." Muryar ta a raunane ta ce, To ka yi haƙuri." "Haka ake bada haƙuri? Ki haɗa kalamanki wuri ɗaya, ki ba shi haƙuri." Ta shagwaɓa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri." Shiru ya yaƙi magana don zafin da zuciyarsa ke yi, ba zai bashi ya amsa mata ba. "Kisna, na kira ki da babban murya kar ki sake zancen rabuwa tsakaninki da Muradi. Saboda ina matuƙar son ku tare, ba na son ku rabu. Rabo ku daidai take da shiga ta damuwa. Ni kuma zafin da zuciyata take akan shafa Momi, ni kaɗai fa na san abin da nake ji fa. Kar a wayi gari a iske bana lumfashi. Da ikon Allah babu abin da zai same ki. Idan kika zauna da shi tsakani da Allah, za ki samu lada mai ɗimbin yawa. Sannan za ki jiyar da mahaifiyarki daɗin da bata taɓa ji ba." Za ta sake magana Momi ta dakatar da ita. Kana ta mai da hankalinta kan Aliyu. "Aliyu, wace ce ni a gurinka?" Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, muryarsa can ƙasa-ƙasa ya ce, "Moda." Yana riƙo hannunta cikin nashi. "Tabbas ni uwarka ce, shi yasa ma na fi ka jin haushi akan abin da Kisna ta yi maka. Abin da ta yi ya bala'in tsaya min a rai, ya dame ni, ya ɗaga min hankali, saboda na fahimci halin da ka shiga a lokacin. Amma duk da haka ya kamata ka yafe mata a karo na biyu. Don Allah ku fahimci mahaifiyarku, ina son ganin ku cikin farin ciki. Don Allah ku zauna lafiya don samun kwanciyar hankalina." Shiru suka yi, zuciyarsu na dokawa da sauri. Yana kallon Kisna, ita ma shi take kallo.
Mai yasa Momi za ta yi masa haka akan Kisna? Mai yasa za ta sa igiya ta ɗaure shi akan ta? Aliyu, ta sake kiran sunansa muryar ta a sanyaye, kamar za ta zubar da ƙwalla. Ka saki ranka, na san kana da tsananin fushi da riƙo a cikin zuciyarka, wanda ba a son musulmi yana yi. Haka ta kamo hannun Kisna ta saka cikin na Aliyu, ta dunƙule wuri ɗaya. Ka yafe mata, wannan alfarma ta ce na nema a gurinka. Na san ko lumfashinka na ce ka bani, za ka mallaka man shi, bare kalmar baki. Shiru ya yi har kusan saƙon 5. Ka yi shiru Muradi, ka ce ka yafe mata. Da ƙyar ya sake buɗe baki ya ce, na yafe amma darajar ki ne Momi. Wani sanyayyen numfashi Kisna ta sauke, tana mai godiya ga Allah da ya furta ya yafe mata. Momi ta ce, na sani darajata ta ci kuma na gode. Ko a lahira wani na cin arzikin wani. Allah ya sa mace arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin suka haɗa baki. Sai abu na gaba, Kisna zan baki wata 5 ki dawo da Aliyu daidai. Kai ma Aliyu zan baka wata 5 ka dawo daidai da matarka. Idan ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki a kanku, wanda a ƙarshe ba zai muku daɗi ba. Tana gama faɗin haka ta miƙe da ƙyar ta soma ƙoƙarin barin ɗakin. Aliyu ya miƙe zai taimaka mata ta ce, I zaman ka Muradi, na gode zan iya. Ya koma ya zauna yana fitar da lumfashi. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.